Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Wata tsoka ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta a jikin ɗan adam. Sai dai da dama daga cikin al'umma kan yi amfani da wannan harshen wurin tsinduma kansu cikin tashin hankali, wasu kuma sukan yi amfani da ita wurin taimakon kansu da taimakon al'umma. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma akan illan harshe da kuma amfanin harshe a jikin ɗan adam. Ga dai yadda zantawar tamu da waɗannan al'umma ta kasance.
Muhammad Bello Adam. Shi harshe, kamar yadda ka faɗi, yana da alkhairi mai yawa, yana kuma da sharri mai yawa. Alherin shi ba za ka iya tantance ka ce ya ga adadin alherin harshe ba. Haka kuma illar shi babu wani mutum da zai iya gaya maka ga iya adadi ko limit na illar harshe. Harshe kaɗan daga ciki zai iya janyo maka kowane irin alheri, kuma zai iya janyo maka kowane irin sharri. Tunda an ce ana magana akan illar harshe ne, muka ɗauki illar za mu ga shi harshe wata gaba ce wadda za ta iya ja furta wani abu, zai iya ja a kashe wani. Yawwa, yaƙi yana iya samuwa a duk duniya sakamakon illar harshe, in magana harshe. Sannan kuma harshen nan ba ya tsaya akan wani ba ne, a kai kanka kana iya furta wata magana wadda za ta iya janyo ya zama sanadin rayuwarka.
Sunana Alhaji Balarabe Umar. In an ce harshe wani makami ne ga dukkan ɗan adam wanda Allah ya halicce shi na hanyar da zai isar da saƙo. Halittar mutum ba zai iya isar da saƙo ba idan ba harshe. Harshe ana so idan za ka yi amfani da shi, ka yi amfani da shi ta hanya mai kyau, shine ka faɗi alheri. Kamar yadda hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan za ka faɗi abu, ko ka faɗi alheri ko ka yi shiru. To kaga yana ɗaya daga cikin amfanin harshe. To ana so ka yi amfani da harshenka. Ana amfani da harshe ma wajen kawo zaman lafiya. Malamai wanda suke wa'azzuka suna amfani da harshen su su isar da saƙo idan ana cikin yanayi na rashin zaman lafiya ko kuma na tashin tashina, suna amfani da harshen su su kawo zaman lafiya a ƙasa. To saboda haka harshe wani makami ne wanda yana da mahimmanci ga rayuwar ɗan adam. So ana so duk abin da za ka yi faɗa, ka faɗi alheri. In ka yi amfani da harshe ta wancan ɓarayin mare kyau, ka faɗi abubuwa marasa kyau, yana kawo tashin hankali.
Sunana Alhaji Bala Milton. To gaskiya wannan ka taɓo babban magana, saboda ni a matsayina na musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cewa harshe ba ƙaramin abu ba ne. Harshe da kake ganin shi abu ne wanda yake idan ka kiyaye shi za ka zauna lafiya a duniya da lahira. Idan kuma baka kiyaye shi ba, za ka zauna cikin kunci a duniya da lahira. So abu ne mai mahimmanci, tsoka ce mai mahimmancin gaske a jikin ɗan adam, wanda yake tana buƙatan duk abin da za ka furta da shi, matuƙar ba alheri ba ne to ka yi shiru. Amma idan ko ba za ka yi shiru ba, to zai ja maka musifar da duniya da lahira ba za ka samu zaman lafiya ba.
To ba nan rahoton namu ya tsaya ba, da fatan za ku biyo mu, za ku ji yadda muka zanta da ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci musamman game da illar harshe a mahangan shari'ar addinin Musulunci. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan